Magana ta ƙarshe, saƙo zuwa ga shugaban ƙasa da matarsa da iyalinsa, saƙo zuwa ga 'yan majalisu manya-manya, sanatoci da ainihin 'yan majalisu na dokoki, saƙo zuwa ga gwamnonin musulmai, Yarabawansu da wanda ba Yarabawa ba, saƙo zuwa ga ciyawoyi na ƙananan hukumomi, saƙo zuwa ga ma'aikatan bankuna da SSS musulmai da dukkan wani wanda yake ya san shi musulmai, da sarakuna da malamanmu da ɗalibanmu. Wannan saƙo shine, mun ji labarin an ce wai za a canza naira, za a canza naira, za a canza kuɗi. To abinda muke so mu faɗa a nan, wannan canza kuɗi za a yi, na farko muna roƙon Allah, idan alheri ne gare mu 'yan Najeriya da musulmi, Allah ya sa a canza lahiya. Idan kuma sharri ne, to Allah ya hana a canza. Saƙon da muke ciki guda biyu, na biyu da na uku, shine akwai rubutun ajami a cikin kuɗinmu na naira. Can da ana rubuta naira 1, naira 2, naira 5, naira 10, naira 1000, duk ana rubutawa. Kafin a zo ga naira, lokacin muke amfani da pound sterling na Ingila, ana cewa fan 1, rubuce yake fan 1 da ajami, sannan aka rubuta da kuma harufan boko. A lokacin malaman suke faɗa, na saurari Sheikh Ibn Usman da suka yi kowa wayewa a wajen harkar ilimi a ƙasar nan da sanin abubuwan suke zuwa suna dawowa, cewa kusan Ibn Usman ya yi huɗu ba a wannan membarin. Sheikhul Islam Ibn Usman, Muhammad Ibn Usman Kano, ya ce Turawan Ingila da suka zo suka ce za su ba mu 'yanci, za su muna kuɗi namu na kanmu, lokacin ba mu da kuɗi namu na kanmu, za su yi muna kuɗi namu na kanmu, kowa ya kawo irin rubuce-rubucen da ya gada iyaye da kakanni. Mutanen kudancin Najeriya suka kawo boko, suka kawo turanci. Sai Turawa suka ce, a to ai wannan mu muka koyar da koshi, ina naku? Babu. Ku mutanen arewa ku kawo rubuce-rubuce, sai aka kawo ajami. To ai kahin bature ɗin ya zo, a shekara 1000 muna da ajaminmu, muna karatun Ƙur'ani, muna karatun hadisai, muna rubutu da ajami, da shi ake harkokin kotu da sarauta da mulki gaba ɗaya. Sai bature sai a sace, to ku ku kawo naku, shine sai a rubuta, saboda wanda bai yi boko ba ya iya gane kuɗin ƙasar shi, naira 1, naira 10, naira 20. In ma bai iya ba sai kai mallam da Allah menene wanga ce, ai ba ka ganin nan guda ne da wasali, waga ai kaga ya ce ɗaurara ko nayi, waga ai raci ce i naira, to haka ne, haka ne. Nan kuma ɗa musu hannu ne da wasali ɗa, wannan ya unce da wasali sama, akwai alif baki ɗaya, naira 1. A no, na gane, na gane. Daga nan ya gane sunan naira, ya gane ɗaya. In naira 1000 ta zo sai ce to waga mina ne shi ko nan da naira ce, to nan mina ne ce, ai dal ne, dal eh a to waga ruhu'a ce, naira 1000 ruhu'a ce da ba da wawun, ya gane naira 1000 ce, don haka zai zana waga naira 1 ce, tunda bai boko ba. Don Allah jama'a, ba na son mai magana tambaye ku bakara ku bani ansa, saboda huɗu ba ce ka'ida ba a magana. Amma waɗanda suka yi boko a ƙasar nan a yanzu da waɗanda suke da rubutun ajami suke iya karanta ajami a ƙasar nan a yanzu, a duk da bokon nan da ya yawa, suwa suka fi yawa? Duk da bokon nan da ya yawa, har yanzu masu ajami sun fi yawa. Har yanzu masu ajami sun fi yawa, har yanzu mutum da ake ciki, har yanzu masu ajami sun fi yawa. Masu bokon har yanzu ba su kai, ban yi tsammanin sun kai 30 cikin 100 ba. To ta ka ce sun kai 50, masu ajami 50, masu boko 50. To saboda me za a cire muna ajami a cikin naira mu, a cikin kuɗin mu? Ba abin zai sa a cire, saboda yana da alama da musulunci, wai arabi ce. Don haka su ko kiristocin Najeriya, tunda mazaje ne masu ƙoƙari ne a wajen da'awa, suna son duk wani abin da yake da alaƙa Kusa ko ta nesa da addini akan sha'anin gwamnati, to sai an cire shi kawai. An gaishe ku Kiristocin Najeriya, tunda kun yi maza, an gaishe ku. Ku kuma Musulman Najeriya, Allah ya shirya da ku, ba ku yi maza ba. Ya za ka yi? Wallahi kun ga cire wannan ajamin, kun ga dan cire shi, wannan tasirin zai muna bayan shekaru mai yawa ne a cikin zuriyarmu. Yanzu akwai a tambarin soja, akwai Nasrun Minallahi. Yanzu ana nan ana ta cece ku ci. Ku kalli fa da wanga Nasrun Minallahi ɗin nan da aka rubuta a tambarin soja da wannan ajami da aka sa a cikin kuɗin nan, ba ho Musulmai suka sa shi ba, Turawan Ingila ne. Da yake su suna ɗan nau'i na adalci cewa ku zo a bakku da rubutunku na ƙasarku da tarihinku na ƙasarku. Amma wai shugaban suke nan baki buɗe suna bacci, ƙuda na shiga su har cikin hanci. Ana son a ƙwaƙwale addini. To muna kira don girman Allah shugaban ƙasa, don girman Allah gwamnati, don girman Allah duk wanda yake da abin, muna roƙo don Allah a ban muna rubutunmu na ajami a ciki. Muna son shi, namu ne, ka a cire muna kayanmu. Idan an cire muna kayanmu, to an zalunce mu, kuma ba a yi muna demokuraɗiyya da aka ce ana yi ba. Kuma in Allah ya da sai mun mayar da shi, ko da kanmu ko zuriyarmu sai sun mayar da wannan rubutun ko kun cire. In Allah da sai mun mayar da shi domin namu ne. To da ainihin mu mayar da kanmu, ƙara ku ku taimaka ku mayar tun kahin lokacin mayawan mu yayi. Mu dole sai mun yi musulunci fa, dole. Allah shirye shugabanninmu, Allah ya taimake ku mai da rubutunmu. Ban son lokaci ya nisa, amma munasaba ce mai hatsari. Ya kai shugaban ƙasa, ya kai shugaban ƙasa, ya ku DSS masu da ɗan labarai, ku kai, don Allah ku kai mashi wannan labarin. Idan ba ku kai ba kuma ina muku Allah ya isa, kuma duk 'yan Najeriya su ne muku Allah ya isa. Shi kuwa in an kai mashi, Allah ya ba shi ikon yin aiki da shi. Idan za a yi canza kuɗin nan, ka sani shugaban ƙasa, kana da mummunan suka a canjin kuɗin da ka yi lokacin kana soja, cewa an zo kuɗaɗe mutane sun salwanta, an canza kuɗi gaba ɗaya, an kai lokacin da aka kai expire, ya zama al'umma da kuɗaɗe a cikin gidaje suka salwanta, ba su canzuwa a gwamnati, al'umma suka karye. To muna kira don Allah shugaban ƙasa, kada ka yarda da wannan a wannan karo, kar ka yarda da shi. A canza kuɗi ba damuwa, amma a sa deadline da za a dinga kawo rubabbun kuɗi a kawo. Idan lokaci ya yi, to sai a bar shi buɗe, wanda yake da rubabbun kuɗinsa idan suka shigo banki sai a riƙe, idan zai karɓa sai a bashi sabbi. Kaga yanzu ba a karya kowa ba ko? Amma cikin talaucin da ake ciki yanzu kuma kuka yi sanadiyyar sake karya masu kuɗi, to kun sake jawo muna bala'i, kuma ka sake samun tarihi guda biyu masu muni. Jama'a, ku gaya mashi in ku masoyinsa ne, in ku masoyansa ne na gaskiya. Mun je Saudi Arabia, yanzu haka akwai kuɗi shekara 100 na Saudi Arabia, za ka iya ganin su har yanzu suna aiki ana kashewa. Za ka ga date daban-daban, kala daban-daban, riyal. Yanzu idan ka je Saudi Arabia za ka isko riyal sama da kala biyar. Riyal ɗaya kala ta daban, riyal ɗaya kala ta daban, riyal ɗaya kala ta daban, kalolin daban, duk an buga an canza, amma har yanzu waccan ta daɗe ana na ana kashewa. Kaga wannan shine rashin israfi kenan, daidai ne. Don haka a bar kuɗi yadda suke, kada a yi expiring ɗin kowace naira, amma idan kuɗin suka shiga cikin banki sai a riƙe. Yawwa, in ruɓaɓɓa ce, in wanda zai kawo, in wanda zai ainihin zai ansa ya kawo ruɓaɓɓu, in zai ansa sai a bashi sabbi. Wannan shi ne abin da muke kira. Ba mu son shugaban ƙasarmu ya samu mummunan yabo guda biyu: yabon ya karya tattalin arzikin mutane yana soja, yanzu kuma ya zo ya karya tattalin arzikin mutane yana ɗan siyasa. Wannan cin mutuncin mu ne, walakanta da mu ne, bar muna abin faɗa ne. Kiristoci za su samu su yi muna jawabi, su yi muna gori, su yi muna dariya. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.